Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 15. Yaya Aliyu da kansa ya shiga kicin ya dafa mini indomi har guda biyu da ƙwai, wadda ta sha su tumatir sai tashin ƙamshi take yi. Ya dafa mini ruwan ɗumi da madara wadatacciya, har ɗaki ya kawo mini. Ina ganin shi na yi saurin cire tagumin ina murmushi, dan na ga halin da yake shiga idan ya ganni a cikin tashin hankali. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Da kansa ya dinga bani a baki. Na kalle shi, wasu zafafan hawaye na zubo mini a cikin idanuwana. Na saka hannuwana na goge su saboda tausayin Yaya Aliyu, hannuwansa har karkarwa suke yi. Dan ya ciyar da ni, shi ma kana ganin sa zai baka tausayi dan ciyar da ni yake yi, amma jiyojin kansa duk a tashe. Na kalle shi na fara magana, muryata tana rawa, na riƙe hannuwansa na ce, "Yaya Aliyu, dan Allah ka yi haƙuri ka ji, wallahi ban san me ya faru da rayuwata ba, ina cikin ruɗu sosai akan abin da ya faru da." Saurin rufe mini baki yayi, sannan ya ce, "Shhh, kada in ƙara jin kin yi magana. Abu ɗaya zaki ki faranta mini shine kada in ƙara ganin ki a cikin damuwa sam. Ki manta komai kamar ba a yi ba, kin ji?" Ɗaga masa kai na yi ina ɗan murmushi, ya ci gaba da bani abincin sai da na cinye shi tsaf. Dama na ɗauko dakon yunwa tun jiya rabona da abinci. A maimakon ya ƙyale ni ya tafi, sai ya samu waje ya zauna ya dinga bani labari har da na abin dariya. Sai gani ina dariya kamar ba ni bace nake cikin ƙunci. Hakan yake buƙata. Yana ganin hakan ya tashi ya fita. Har kuma ya fita sai ya dawo ya sake zama, ya ɗauki wayata da ke gefe na ya buɗe, ya shiga Play Store ya buɗe mini manhajar Arewa Book. Ya yi murmushi ya ce, "Yauwa, kin ga wannan manhajar, ina son ki kasance da ita a kullum, amma fa garin karatu kada ki dinga zama ba sallah ko rashin tsafta, duk da dai na san ƙanwar tawa akwai tsafta." Ya faɗi haka yana murmushi, ya sanya min data har ta wata ɗaya, sannan ya bani wayar ya fita. Yana fita ko na danna lambar mamana na kira ta, bugu ɗaya ta ɗaga. Na fashe mata da kuka sosai, ta hau yi mini faɗa da nasiha sosai. Nasihar ta ta ratsa ni, na ba ta haƙuri akan ba zan kuma ba. Ta ba wa mamansu waya, wato kakarmu, sosai ta yi mini nasiha ita ma tare da kwantar mini da hankali. Sannan ta yi mini alƙawarin suna nan za su zo idan matar Aliyu ta haihu. Sosai na yi farin ciki don a yadda cikin Anti Khadija yake, yau ko gobe ma za ta iya haihuwa, don cikin ya yi girma sosai kamar cikin 'yan biyu. Tun safe da abin da ya faru, Hajiya Kaka baki ɗaya ta ƙi sakin cikinta. Duk wanda ya shigo sai ya ganta ta rafka uban tagumi tana zaune. Yanzu ma Mero ne take ta takalar ta da faɗa, amma ta ƙi ko da kula ta. Ko da aka kawo abincin ma Mero ta takura wa kaka wai sai ta ci, amma ta ƙi, ta ce tun abincin safe ne a cikinta. Tunanin halin da Kairat take ciki kawai take yi. Anya kuwa ba wani abu aka yi wa yarinyar nan ba? Ita dai ta yarda da Kairat yadda ta haƙiƙa, ba ta tunanin za ta aikata irin wannan ta'asar. Sallama har sau uku 'ya'yan Hajiya Kaka suka yi, amma bata ma san suna yi ba. Baba Usman da Baba Auwalu su ma duk sun ji abin da ya faru, shi yasa suka shigo sashen mahaifiyar tasu don su ƙara jin komai, dan dai su har ga Allah ba su yarda da abin da aka faɗa ba, dan kaf yaran gidan nan ta fi su nutsuwa yadda ya kamata, ba ta da surutu ko wata fitina ko kuma rawar kai, don haka dole a yi mamakin haka. A zabure Hajiya Kaka ta ɗago tana kallon su don ta tsorata da shigowar su, ta tsoke fuska ta ce, "To, ko kuma lafiyar ku kuka shigo mini ɗaki babu sallama?" Da faɗanta take musu magana, alamar tana cikin tsananin damuwa da ɓacin rai. Ganin haka ya sa Baba Usman ya fara magana don duk ya fi su sanin kan Hajiya Kaka, ya ce, "Umma, dama hankalinmu ne wallahi duk a tashi da wata magana da muka ji marar daɗi, shine muka zo mu ji gaskiyar al'amari." Ya faɗi hakan kansa yana ƙasa don ya san halin mahaifiyar tasu, maganar da kai kake tunanin ba komai ba ce, to a wajenta komai ɗin ce. Ai kuwa sai ta ce, "Yau na ji ikon Allah, to su guntsife sun matan naku da suka faɗa muku ba su gaya muku komai ba, sai ni kuka zo ku tsare kuke son in gaya muku?
To bari in gaya muku, Kairat dai ban yarda da abin da ya faru da ita ba. Wata ƙullalliya aka ƙulla mata, don haka yanzu ina so ku tashi ku je ku samo munafukan matan nan naku, ku ce in ji ni, na ce sharri aka yi wa jikata, kun ji? Dukansu sun koyar da kawunansu suka yi, suna son kwantar mata da hankali, ita kuma ta ƙi yarda da hakan, don sun san da ƙyar idan ba za ta yi rashin lafiya ba. Dan a yadda take tsananin son Kairat a kaf cikin jikokinta, wai dan Kairat ɗin sunanta ta ce, babu yadda suka iya, haka suka fice don ta ƙi ba su damar magana. A hankalin Hajiya Kaka bai ƙara tashi ba, sai da ta aiki Mero kai mata abincin dare aka ce ba ta nan. A nan ne hankalinta ya tashi sosai. Ta tafi ɓangaren sa Kairat, ai kuwa ta ci karo da Mama Ikilima. Tana jin abin da Hajiya Kaka take faɗa, sai kuwa ta ce, "Ni fa lamarin yarinyar nan mamaki yake bani, yarinya sai ka ce sheɗan." A zafafe Hajiya Kaka ta juyo ta ce, "A kanki wallahi, idan sheɗanun yara ne kina nan da su, amma wallahi ba akan Kairat ba. Ke ni fa wallahi ban ma yarda da ku ba. Yadda kuka tsani yarinyar nan za ku iya yi mata komai, dan dama ba son ta kuke yi ba, amma babu komai, Allah yana tare da ita, dan Allah ba azzalumin bawansa ba ne." Sosai Maman Ilima ta tsorata da jin hakan, sai dai idan Hajiya Kaka ta san wata, ai bata san wata ba, za ta yi maganin shegen akun bakin nan nata ne. "Hajiya, dama fa ke ce kike son wannan yarinyar, amma ni dama can na tsane ta wallahi, tsana mafi muni a rayuwata. Yanzu ai gashi nan ta fito da halinta a fili, sai ku gane halinta ai," cewar Bilal wanda yake danna kwamfuta ɗinsa. Hajiya Rukayya ta yi mamaki sosai, sai dai ɗan adam ba abun yarda ba ne, musamman ma yaran yanzu, sai dai kawai addu'a. Wasa-wasa sai ga Hajiya Kaka ta fara ciwo, don ko iya magana ma ba ta yi sosai. Abin ya taɓa 'ya'yanta, sun yi kuka har sun gaji, kuma kullum magani ake amma shiru. Ya Ali da kansa ya zo ya samu babanmu ya faɗa masa ina wajensa, amma buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Ni fa na cire ta daga cikin 'ya'yana, idan ta so ma ta shiga uwa duniya, wannan bai shafe ni ba, tunda haka ta zaɓa." Sosai magana ta daki zuciyar Yaya Aliyu, amma ya daure kawai, don mahaifi ya wuce gaban wasa. Yaya Aliyu sam bai gaya mini ciwon Hajiya Kaka ba, sai a bakin Rashida na ji, wacce take kawo mani ziyara akai-akai. Ita ma ta yi ɓarin ciki, ta yi kuka a bisa kasafin da aka yi mini a kullum. Ita ma ta yi baƙin ciki, ta yi kuka a bisa kasafin da aka yi mini a kullum. Bani haƙuri take yi, don haka yanzu damuwa ta kaɗan ce akan tata. Damuwa ta kaɗan ce akan ta da. Yaya Salim ma yana yawan zuwa. Mahir ƙanina da ke school shi ma ya dawo ya ji duk abin da aka yi mini. Kai tsaye ce ƙarya ne, sharri ne, kuma a sannu sai ya tona musu asiri. Abin da ya ƙara saka rayuwata a cikin garari bai wuce kai kuɗin auren Yaya Bilal da saka ranarsa da Jidda da aka yi ba. Na ci kuka har na gode wa Allah, wato ni ta ƙaddarar kenan, kamar wadda ba ta da sa'a a rayuwarta. Haka dai na dinga sambatuna ni kaɗai a ɗaki. Dama idan na gama aiki na sai in shiga ɗakin ɗauko wayata ina ta karatu a Arewa Book, don ina jin daɗin manhajar. A nan na ci karo da wani littafi wanda Miss Green ta rubuta, Silar Fyaɗe. Sosai littafin ya ɗauke mana hankali, don kusan abin da ya faru da ni shine ya faru da yarinyar cikin littafin. An yi mata fyaɗe amma bata san waye ba. A nan na ji hankali na ya daɗa kwanciya, don yarinyar cikin book ɗin ta yi haƙuri sosai, ƙarshe kuma komai ya zama labari. Ina cikin karanta littafin na jiyo nishin Anty Khadija sosai, hankalina ya tashi. Na fito falo na ganta durƙushe jikin dining table, ta riƙe bayanta da hannu ɗaya. Da sauri na isa inda take ina ta rabko mata sannu. Na yi saurin kiran Yaya Aliyu a waya, shi ma cikin tashin hankali ya taho. Muna zuwa kai tsaye labour room aka kai ta, duk ta galabaita sosai, da ƙyar take nishi, duk hankalin mu a tashi muka zauna a reception ɗin bayan sun shigar da ita ɗakin 'yan haihuwa. Na kalli Yaya Aliyu wanda duk a ruɗe yake, na ce, "Bro, ka kira mutanen gida mana, ka kira mutanen gida mana su san halin da ake ciki." Girgiza mini kai kawai yayi alamar baya buƙatar hakan. Mun fi awa 2 a zaune sannan likita ta fito ta ce ta kasa haihuwa da kanta, suna tunanin ma operation za a yi mata. Likitan ta tambayi mijinta. Ya Aliyu ya tashi ya bi su wani ofis. Data na da ke kunne na ji saƙonni na ta shigowa. Sunan Rashida da na gani ne ya sa ni duba saƙon nata. A nan ne nake gaya mata abin da ke faruwa. Na ce, "Rashida, ni na so ya faɗa wa mutanen gida, Dan baki gani ba, wallahi ta sha wahala sosai, ai gwara kada ya gaya musu ɗin. Kin san dai yanzu a halin da ake ciki, ni bana so su ganki ma, tunda su ba su yarda da ƙaddara ba, kuma abin su babu bincike. Yanzu Hajiya Kaka ma tana can rai a hannun Allah, kuma na san duk sanadin wannan abun ne. Wata irin muguwar faɗuwar gaba na ji, ina hawaye na ce, "Rashida, kina so ki ce mana Hajiya Kaka ce babu lafiya? Inna lillahi, yanzu a gidan take ko a asibiti? Kuma me ya janyo ciwon nata?" Duka lokaci ɗaya na rattabo mata waɗannan tambayoyin. Ganin hankali na ya tashi sosai yasa ta fara kwantar mini da hankali. Sannan ta ce, "Kairat, kada ki ce za ki je gidanmu, ki ƙyale su, akwai lokaci. Akwai lokacin zuwan. Hajiya Kaka addu'ar ki take buƙata, ba wai kuka ba. Idan kika yi mata addu'a, ko a ina take Allah zai amsa. Dan Allah Kairat, kada ki ɗaga hankalinki, kin ji? Dan Allah." Muna cikin wayar mijinta ya Aliyu ya amshi wayar ya ce, "Kairat, kada ki ɗaga hankalinki, babu abin da zai faru da Hajiya Kaka, kin ji?" Goge hawayen fuskata na yi, ina jin kaina ya mini wani irin kamar zai tsage gida biyu. Haka har yaya Aliyu ya dawo ya same ni. Gani na riƙe da kaina wanda ke barazanar rabewa gida biyu, ce, "Kairat, me yake damun ki? Kanki ne ke ciwo?" Duk babu amsa. Don haka ya saka bayan hannunsa kan goshina, ya ji mugun zafi kamar wuta. Yana cire hannun daga kan goshina sai ya ji na tafi lu. Sosai ya tsorata, ya fara girgiza ni yana kiran sunana, amma ina, sai na yi sharaf a hannunsa. Wani irin salati ya saka, da gudu ya ɗauke ni kamar 'yar tsana, yana ihu yana kiran likitoci. Da sauri likitoci suka bayyana, suka saka ni a gadon marasa lafiya, suka yi wani ɗaki da ni. Ya Aliyu fa ya zama kamar wani mahaukaci sabon kamu. Ga matarsa tana labour, ga ƙanwarsa babu lafiya. Ya rasa a wani bigire zai kira wannan ƙaddarar. Ya ɗaga hannayensa biyu sannan ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka dan tsarkin sunayenka tsarkaka, Allah Ubangiji ka ba wa waɗannan bayin naka lafiya, ƙanwata da kuma matata." Da ƙyar likitoci suka daidaita numfashina, amma ina wani stage wanda addu'a kawai nake buƙata. Wayata da na ajiye ita ce ta fara ringing. Ya Aliyu ya ɗauka, ya ga an saka mamana. Shahada yayi kawai ya ɗauka ya kara a kunninsa, hawaye na fitowa daga cikin idanuwansa. "Haba Kairat, me yasa kike ajiye wayar ki ne ki tafi wani wajen? Ina ta kiran ki baki ɗaga ba." Hankalin ya Aliyu ne ya ƙara tashi ya ce, "A'a mama, ni ne Aliyu. Aliyu ne." Gaban mama ne ya faɗi sosai ta ce, "A'a, to ina Kairat ɗin?" Kasa haɗa kalma ɗaya yayi wacce mama ba za ta gane komai ba. Yayi dauriya ya ce, "Eh, dama na shigo ne yanzu ta ajiye wayar a falo, ita kuma tana maƙotan nan. Tana maƙotan mu nan." Ajiyar zuciya mama ta yi sannan ta ce, "To ka aika mata da wayar, ina so mu yi magana da ita ne." Jikinsa ne yayi sanyi sosai da jin abin da mahaifiyarsa ta faɗa. Bakinsa yana rawa ya ce, "Am, dama mama, ni yanzu zan koma da gaggawa ne. Na kai Khadija asibiti, labour take yi." Ya faɗi hakan yana jin bai kyauta ba ƙaryar da ya yi wa mahaifiyar tasu. "Ayya, to Allah ya sauke ta lafiya. To ni ma ina kan hanya insha Allahu, dama surprise na yi muku. Ni da mamana muna kan hanya." Gabansa ne ya yi mummunar faɗuwa, da ƙyar ya aro dauriya suka yi sallama. Ya leƙa Kairat wadda aka saka mata oxygen saboda numfashinta yadda yake tafiya ba daidai ba. Wasu hawaye ne suka zubo masa, ya sa bayan hannunsa ya goge. Ya samu kan wani benci ya zauna yana kallon kyakkyawar fuskar ƙanwarsa wadda ke kan screen ɗin wayarta. Ya shafa fuskarta a hankali yana kuka ya ce, "Sister, Allah ya baki lafiya. Allah ya tona asirin waɗannan mugayen mutanen waɗanda suka yi silar rashin lafiyarki da kuma silar mutuwar auren mahaifiyarmu." Fashewa ya da wani matsanancin kuka, yana jin zuciyarsa na yi masa zafi sosai. Yana zaune yana kuka wata nurse ta fito cikin farin ciki ta ce, "Congrats, mun yi nasarar ciro wa matarka bebinta mace. Yanzu haka uwar na ɗakin hutu, bebin kuma tana nan." Bin nurse ɗin yayi har ɗakin, ya hango kyakkyawar bebinsa sai wulga fararen hannayenta take yi farare ƙal. Kamanninta da Khadija kamar ta yi kaki, komai iri ɗaya. A hankali ya je ya ɗauki ‘yarsa ya sumbaci goshinta, sannan ya yi mata huɗuba da sunan Kairat, wato Rahama. Har yanzu Kairat bata dawo daidai ba. Khadija kuma tuni ta warware kamar ba wadda aka yi wa operation ba. ‘Yan uwa har sun fara zuwa, sai dai ko sau ɗaya Aliyu bai gaya musu rashin lafiyar Kairat ba. Ya tashi ya tafi wajen ‘yar uwarsa, har yanzu bata san inda kanta yake ba. Ya yi kuka har ya gaji. Salim da Mahir zuwan su kenan Aliyu ke shaida musu abin da ke faruwa da ‘yar uwarsu. Da gudu suka ɗunguma zuwa ɗakin da aka kwantar da ni.
Dukansu sun ruɗe, sai kuka suke yi. Yaya Aliyu yana ta basu baki, shi ma yana share hawayen da ya cika masa kwarmin idonsa. Ko zuwa wajen Khadijan ba su yi ba, suka zauna kowannensu ya riƙe hannun Kairat suna ta tofa mata addu'o'i. A ranar mama ta sauka ita da mahaifiyarta. Asibitin suka fara sauka, kai tsaye ɗakin da Kairat take ya kwatanta musu. Kasa ƙarasa shigowa mama ta yi, ta kasa magana, bakinta sai rawa yake yi. A hankali ta ƙarasa wajen Kairat ta rungume ‘'yarta a ƙirjinta tana wani irin kuka mai tsuma rai. Yanzu ‘'yarta ce ta dawo haka? Baki ɗaya ta canja kamanni a cikin awanni. Yarinya ƙarama amma Allah ya jarabce ta da ƙalubale kala-kala. Mahaifiyar mama ita ce take ta rarrashin mamanmu. Su Yaya Salim ɗin ma kuka suke yi sosai, sun kasa rarrashin mama dan ba su san ma me za su ce mata ba, dan su ma neman masu rarrashin su suke yi. Tsakar dare na ɗan fara motsa ɗan yatsa na. Yaya Salim da ke gefe na ya ɗaga fuskarsa da sauri dan bai san sadda bacci ma ya ɗauke shi ba. Mama da ke kan sallaya ta tashi da sauri, suka yo kaina su duka, kakarmu, Yaya Aliyu, mama, Yaya Salim, Mahir, dukkansu suka rufe kaina suna yi mini sannu. Murna da farin ciki suka cika zukatan waɗannan family, hawaye na fitowa daga fuskar su. Mama ta ce, "Mama na," da sauri na ce, "Mama na," da sauri ta amsa tana shafa fuskata, ita ma kuma tana hawaye. Na fara samun sauƙi sosai don kwana na 3 suka sallame ni. Ita ma Anty Khadija an sallame ta, muka wuce gida baki ɗaya. Sai dai tun a asibitin sai da Yaya Aliyu da Khadija suka hau sama suka faɗo. Don muraran ta nuna ba ta son mu koma gidanta. Yaya Aliyu ya ce ai kuwa bata isa ba, sai dai ita ta bar gidan, don duk duniya ba shi da kamar mahaifiyarsa da kuma ƙannensa, musamman Kairatu wacce take mace. "Oga, mun gano yarinyar da wannan ɗan matsiyaciyar yake so, mu kashe ta ne ko kuma mu bar ta?" Cewar ɗaya daga cikin yaran Damas, baƙi irin da shi kamar zunubi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.